Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Mu je zuwa Giya Ɗaya Tudu Universal Concept, Kantin Kwari, mu wuce kowa. Giya Ɗaya, ku zo mu je domin sarin kaya. Giya Ɗaya Tudu, muna da kaya na irin kawa. Universal Concept, ku zo mu je sarin kaya.
Bayan dogon nazari gami da binciken yadda za su share muku hawayenku tare da ganin sun samu muku da sutura mafi inganci na maza da mata, yara da manya, ku dai kawai ku taho kai tsaye Giya Ɗaya Tudu Universal Concept. Mun tanadar muku da gezna, shadda, atamfa, material, lace, Swiss lace, Kampala da kuma yadiddika irin na zamani a cikin rahusa. Kasuwancinmu bai tsaya iya nan ba, muna maraba da diloli da suke nesa da wajen ƙasan nan da kuma jihohin da muke maƙwabtaka da su, kudu da arewa. Lale marhabin da masu siyan ɗaiɗai ko sari. Kai dai kawai ka taho kai tsaye cikin birnin Kanon Dabo, ka ziyarci shagonmu da ke Kantin Kwari, lamba 10 da lamba 11 AA Lukora House, Unity Road, Kantin Kwari Market. Mai neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka: 09135469777 ko kuma 09066652362. Domin sauƙaƙe muku yadda za mu yi mu'amalar kasuwanci, za mu iya tura muku da samfur ta manhajar WhatsApp. Ku zaɓa mu tura muku kayan ku har gida a duk faɗin Najeriya ta lambobin da muka ambata muku. Giya da Tudu Universal Concept, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Giya Ɗaya, ku zo mu je domin sarin kaya. Giya Ɗaya Tudu, muna da kaya na irin kawa. Universal Concept, ku zo mu je sarin kaya.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Ki sani ba fa duka za mu raba ta da hankalinta ba. Hankalinta zai dawo bayan ta auri Nasir.
A'a, mu canja wata hanyar don ba na son mu kuskure. Don tabbas muka kuskure, to ba za mu sanya farin ciki ba. Daga ƙarshe ma baƙin ciki ne zai baibaye mu.
To ni gaskiya na yi iyayena. Idan har kin samu wata hanyar, kya sanar da ni.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Ƙarya ne, wannan bugun zuciyar ba zai canja ba, don bugun zuciyata tamkar bugun numfashina ne. Duk wanda zai raba ni da bugun zuciyata, to tamkar zai raba ni da ruhi.
Ka zo akan wata gaba, duk da cewa ka shammace ni.
Ai ni ma shan mata ta kika yi, shi sa lokaci ya shammace ki.
Ka ji ƙwarewar zance.
Ko dai ƙwarewar gaske zance ko?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ke, tashi tashi, buƙata ta biya.
Yaya ake ciki?
Ki kwantar da hankalinki, na haɗu da Mariya, ta bani lambar da zaki samu Sadiq.
Ba ni nan ban to.
Yo to, gaggawa me kike? Ki tsaya mana.
In ban yi gaggawa ba, me kike son in yi a wannan lokaci? Dan Allah duba ki ba.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri.
Salamu alaikum. Na'am. Yawwa. Ina Nafisan take?
Tana ɗaki.
Tana cikin ɗaki? To.
Ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani.
Wallahi gaskiya na gaya miki.
To shikenan, ba matsala.
Salamu alaikum.
Mai tunani.
Wa alaikum assalam.
Ina Nafisan take?
Ga ta nan, inna.
Nafisa.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
Me zan gani haka? Anya Nafisa ke ce kuwa?
Ya zo da
Inna, ni ce. Haba inna, me zai sa hakan? Ki daina kukan nan, kowane bawa akwai ƙaddararsa. Wannan ita ce ƙaddarata.
Haka ne Nafisa. Ta san kowane bawa yana da ƙaddararsa. Amma haƙiƙa Nafisa, wannan ƙaddaran taki ta musamman ce. Ban taɓa ganin irin wannan ƙaddaran ba. Amma Nafisa, na tausaya miki.
Babu komai inna. Haka Allah ya rubuta mu. Kuma na yi haƙuri na karɓa.
Ina mahaifiyar taki?
Tunda muka dawo ta fita, har yanzu bata dawo ba.
Ki kira min Sadiq, yana kofan gida.
To.
Ya dai? Bai shiga ba ne?
Ina ta kira yana katsewa.
To ki ƙara kira mana.
Zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani.
Ya ƙara katsewa fa.
To ai wannan ba abin damuwa ba ne. Ki tura masa sako ta text mana.
Mai tunani.
Bari in tura masa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Inna ta ce ka shigo.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Sun da farin ciki.
Assalamu alaikum.
Dole ido ya zo da kwalla.
Inna, ga Sadiq ɗin nan.
To.
Nafisa, zan je gida in dawo.
To shikenan, sai kin dawo.
To.
Mun gode ko Saratu.
To shikenan inna, ki gaida gida.
Yawwa. To, bismillah. Nemi wuri ka zauna. Duk mai hankali Idan ya kalli wannan fuskan taki, zai fara tambayan kansa fuskan wa aka sa miki. Idan har ya iya yadda ke ce ba wata ba.
Inna, wai kina kokonto ne?
Eh, wace ce ke?
Inna, ni ce Nafisa.
Kai, ka gaya min gaskiya, wace ce wannan?
Wallahi ni Nafisa ce, wallahi ita ce.
Sam, wannan ba Nafisa bane. Ku gaya min gaskiya, ina kuka kaita? Wato kun je kun batar da yarinyar mutane. Shine kuka kawo wata a madadin ita ce ko? To wallahi na ba ku ɗan awanni ku fito da ita. Duk da ni ce na aife ka, wallahi idan ba ku fito da ita ba sai na kai ku ƙara.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. To ko fita ta sun da farin ciki ya ɓalle.
Alhikima cibiyar da babu kamar ta.
Lafiya ita ce ginshiƙin rayuwa.
Cibiyar Alhikima cibiya ce wacce al'umma suka santa da ƙoƙarin aika wa mutane magunguna a duk inda suke a faɗin Najeriya.
A daidai wannan gaba, cibiyar Alhikima tana yi wa al'ummar jamhuriyar Nijar babban albishir.
Da wannan muke kira da babban murya ga al'ummar jamhuriyar Nijar. Cibiyar mu ta Alhikima ta shirya tsaf domin ba da gagarumar gudunmawa ga wanda suke fama da jinya da kuma larura da kuma matsalolin da suka addabe su.
Wannan cibiya da kuke jin labarinta a ƙasar Najeriya, Allah ya bata ikon shigowa wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar mai albarka domin ƙarfafa alaƙa da inganta mu'amala tsakanin ƙasar Nijar da kuma Najeriya akan ayyukan bada magunguna na cibiyar Alhikima.
Idan kana buƙatar maganin gargajiya, to ga dai cibiyar Alhikima wacce take ƙoƙarin warkar da duk cututtukan da kuka sani da ma wanda ba ku sani ba. Al'ummar jamhuriyar Nijar, musamman al'ummar garin Maradi, cibiyar Alhikima ta sauka a cikin wannan gari mai albarka na Maradi. Ina al'ummar Yamai, al'ummar Agadas, al'ummar Difa da Doso, ku sani cewa cibiyar Alhikima tamkar a cikin garin ku take. Muna da damar ɗaukan magani daga nan cikin garin Maradi mu aika muku duk inda kuke a faɗin sassan jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen da suke makwabtaka da Nijar. Ku dai ku neme mu ta lambar wayar mu kai tsaye domin gaya mana cututtukan ku da kuma larurorin ku. Mu kuma mun yi alkawari za mu ba ku gagarumar gudunmuwa wajen ganin cewa mun share muku hawaye akan cututtukan da suke addabar ku. Jamhuriyar Nijar, muna muku fatan alheri.
Numfashi na ƙara jinkiri, dole duhu ya ya a sanya fitila.
Assalamu alaikum.
Hello Saratu, kina ina?
Nafisa, ya aka yi?
Akwai matsala, don Allah ki dawo yanzu.
Matsala kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, don Allah ki dawo yanzu, ina son ganin ki.
To ga nan zuwa.
Rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwadon wani bugun Na ƙara sinadari, tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole duhu ya ya a sanya fitila.
Tashi mu tare ta a waje.
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani.
Abba, san da zuwa.
Sannu ka dai. Firdaus.
Na'am Abba.
Me yake damun ki?
Ba komai Abba.
Kar ki faɗa min ƙarya. Kika zo nan kika zauna kika yi tagumi? Kar ki manta. Na daɗe a tsaye ina kallon ki. Ina lura da mai kike yi. Amma ke ce min ba komai ko?
Babu komai Abba, kurin dai na fito dai ina shan iska, babu wani abu.
Soki.
Alaikum salam.
Alaikum salam. Abba, san da dawowa.
Sannu ka dai. Sakina.
Na'am Abba.
Ina Minal?
Tana ɗaki.
Je ki kira wata. Ke kuma ki zauna na kai ki tashi.
Yanzu Humaira, ya zan yi? Har yanzu ba katse wayan nan ake.
To, wallahi ni kaina ya kulle.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Amma alaiki salam.
Ki zo, Abba na kiran ki.
Gani.
Tashi ki je.
Ina zuwa, Humaira.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari.
Tashi ki koma kan kujera, zauna a kan kujera.
Jinkiri.
Abin da ya sa na tara ina da wata magana ne da nake so na faɗa muku mai matuƙar muhimmanci.
Ko'ina na kaɗawa.
Kuna ji na? Minal, kin san ni mutum ne wanda tun tsawon lokaci mai riƙe alƙawari, wanda in na yi alƙawari ba na canja, duk kun sani. Domin matsayin alƙawari shi ya sa ban san na karya alƙawari. Kuma kowa ya sani ke ɗinnan a gidan nan gaba ɗaya kowa ya san kin ɗauki wani alƙawari, wanda wannan alƙawarin yanzu shi nake so ki tabbatar man na Nasir da kika yi cewar lalle za ki aure shi kuma shi kike so, kuma kowa ya sani, duk kowa, duk gidan nan duk mun sani, ke ma kuma kin san kin yi wannan alƙawarin. To shine nake so ki tabbatar min yaya wannan matsayin alƙawarin yake a yanzu, shin yana nan ko baya nan? Kin ji abin da na faɗa?
Wai ba magana ake miki ba ne?
Ba magana muke miki ba.
Abba, ni ba na son shi. Sai dai kawai idan kana so in cika alkawarin sai in cika. Amma ni dai ka sani ba na son shi.
Ba kya son sa? To wai tsakanin zaman lafiya da alkawari, shin wanne ne gaba?
Abba, alkawari mana, alkawari ya fi komai.
Abba, alƙawari ai ya fi komai.
Minal, shikenan, yanzu na baki dama ki kawo min wannan wanda kika ce shi kike so na gan shi.
Sakina, me yake faruwa?
Gwargwadon bugun zuciya na ƙara
Faɗa min me yake faruwa?
Fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole
Tana kuka ne a kansu.
Ya sanya
So kuma kina nufin ita ma ta rasa nata saurayin kamar yadda ke ƙoƙarin rasa naki?
A'a, ni ba rasa nawa ba. A lokacin da Ubangiji ya dubi soyayyar gaskiya, ya dawo min da farin cikin soyayyata. A wannan lokacin ne soyayyar ƙarya ta faɗi wanwar.
Ƙarya kike yi. Idan har soyayyar da nake yi soyayyar ƙarya ce, to taki ma soyayyar ƙarya ce. Kuma ina son ki sani, ni ban yi kama da wacce za a ƙwace soyayya ba. Kuma zan nuna miki akwai bambanci tsakanin giwa da 'yar ƙaramar kaza wacce take kulle a ɗan ƙaramin wani akurki.
Ya wuce mai ido ya kalla. Sun dafa
Idan ba babban kwabo ba, waye zai dinka yin abin da kike? To bara ki ji na gaya miki.
Dakata. Gaskiya kun bani mamaki. Inda labari aka bani ba zan yadda ba. Amma sai gashi yau kuna faɗa akan saurayi a gabana. To muddin kuka bari wannan magana ta fita, iyayenku ba za su ji daɗi ba, kuma kun kunyata su. Gaskiya ku yi tunani.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Sun da farin ciki ya ɓalla.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode.
Kibiya da mashi kowanne daban, amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash, linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina so ki zama iri na ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare ki.
Ake bata kanki lokaci, dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Ni nake fatan a ce kafin na gama karatu in samu mijin aure in shiga ɗaki na ke bani wata shawara.
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Wani ɗan anace ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya baki da hankali. To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo.
Bambancinta da yayanta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta. Ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da Kanwata.
Sai ka ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani? Kalle ne? Yawwa, yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba a bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Ai dama na faɗa maka tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salinta bambanta yake.
Idan samari suna binki, ba gudun musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba yanda nake ji na da ƙuruciya ta, kuma Allah ya bani ta, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba, gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya. Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai.
Anya maman kuɗi baban kuɗi da ita kuwa.
A wannan zamanin da muke cike da kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda baki da kunya.
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro.
Amma dai zolaya ta kake yi ko?
Ai ba maganar zolaya ce, ya gaskiya na faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Sai kai hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen momi.
Ba zai ki ƙara faɗi ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka. Amma gaskiya na baki da dama yanzu saboda Allah abu da ke gaya mishi kenan.
Kin sa mini Nescafe a ciki?
Na sa.
Yawa mummy, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auri mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu.
Ba kai kamata ka faɗi wannan ban yi ce. Momi na alƙawarin da kika yi masa.
Kamfanin Arahus Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya ba da umarni Nura Mustapha Waye.
Maza ki buɗe ƙofar nan ki fita.
Wallahi ko kashe ni za ka yi, babu inda za ni.
Ni ba zan sake ki ba, amma idan wuya ce wuya za ki nemi hanya da kanki.
Kai! Me haka?
Ai dai ka ga namiji yana dukan mace to laifi ta masa ai. Ai mata zuma ne sai da wuta.
Tarihin alkama da alkaki idan za a yi adalci hakika yan uwan juna ne. Basira ce da kuma hikima yasa mai tallansu yake gurmaya su a cikin kwano ɗaya. Masu iya magana na cewa mutunci madara ne baya faɗuwa ƙasa banza. Farar Leda.
Gaskiya ni ba zan iya wannan rayuwan ba, don duk namijin da ya dake ni ya daki igiya aurensa.
Farar Leda.
Ai ni bana girki, sai dai ya je ya siyo kamu.
Shin na tambaye ki, uwarki ba ta yi wa ubanki girki ne?
Uwata kika zaga?
An zage ki.
Ke kin isa ki zo har cikin gidan nan ki ci min mutunci?
Me haka?
Ba ni mai gidan ya bani dama, ya ce na zo in shiga ko ina.
Idan kai ya baka dama ka shiga ciki, ai ni bako ne, akwai iyalinsa a ciki.
Sanin ɓangarorin guda biyu kowanne yana da tasa larurar, sai dai kash shi ɗaya ɓangaren yana fama da baƙin ciki ne da rashin kulawa, a yayin da shi kuma ɗan uwan nasa yake fama da tarera irin na soyayya. Farar Leda.
To ya zaki da auren da yake kanki?
Kamar yadda suka ɗaura auren nan haka za su warware shi.
Malam, kada ka sake dukanta.
Kai kuma a waye?
Ni a matsayina na wanda ya san hakkin ƴa mace.
Na rantse da girman Allah zan ɗaure ka.
Ni za ka ɗaure?
Kai zan ɗaure.
Kai baka san ka daɗe a ɗaure ba ma? Hujja kawai nake jira ta ƙaraso mu.
Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don kawo muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin, labari tsarawa da kuma ba da umarni Nura Mustapha Waye. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mu mai suna The King Hausa TV. A nan ne kadai za a fara saka muku wannan shiri kai tsaye ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare.
Farar Leda ba na riƙe sirri.
Farar Leda.
Ya tafi tajari karbal bahari faɗalabal baraza wasu alalgin jaza.
Anya ko lokacin da za ku tare gidan nan na ce a yi saukar Kur'anan nan, anya ko ka sa an yi kuwa?
An yi mana hajiya, me kika gani?
Kawai in gaya ma sai na ji wani karam kawo a ban ɗaki.
Saura kiris.
Wai an nemi amarya an rasa, ba a san inda ta.
What? An nemi amarya?
Amarya ba a ganta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai malam, da Allah ba na hanya in shiga cikin gidana, ka ji ko? Na ce ka bani mukullin nan buɗe in yi wannan.
Kayanta ne a cikin nan wajen.
To ashe ko zan balle ta.
To menene abin tashin hankali a ciki?
Ba wani abu ba ne.
Me ya hana ki kama ta ki mata duka ki gurje bakin nan?
Ni me zai kai ni in dambe da ita cikin mutane?
Saura kiris. Masu iya magana na cewa tararin tukunya ba shi ke dafa girki ba, sai dai zara itace shi ke sulala abinci. Turnuku da turniki, cakwakiya da kuma murɗa-murɗa ya sa ba a iya fahimtar irin wannan soyayyar, sai dai kash a inda gizo ke sakar ta ina ne inda jimurɗar ta fara kuma ta ina ne inda za ta kare. Saura kiris.
Da arzikinmu da wadatarmu, amma mun shiga cikin tashin hankali.
Ai da man tunda nan ka da kuzarin ka to jiki alhamdulillah. Ubangiji Allah ƙara ma lafiya. Ai
Kai.
Ba ka kallon fanka kana ta ɗaga hannu haka, sai ka je ka yi. Je gaba na ce, gaba na ce.
To.
Sa ba ka nutsuwa ne kake abu.
To, ah, ranka ɗin, ya na kana juya wuyanka.
Wuyana ne ke ciwo.
Yunwa kake ji, bara dafa kayan.
Na ce a.
Saura Kiris.
Ni fa na zo, na ƙara zuwa, na ƙara zuwa, duk ban same shi ba.
Amma ke a nan gidan kike ko ina ke?
Eh.
Amma dai da alama kanwan Nasir ce.
Eh mana.
To kuma ya kika dawo nan da zama gaba ɗaya?
Ha, ina ruwanka?
Mashirin wannan shirin Awwal Uba Kwakwatawa, wanda ya ba da umarni Ibrahim Bala. Saura Kiris.
Ka gaya mai duk inda ya samun yata DJ ya fito da ita.
Ta yaya aka gano shi ne ɗauke ta?
Alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba.
Ka tabbata wannan magana da ka faɗa min haka take?
Wannan maganan tabbas haka yake.
Shamaki, ka tabbata tana gidanka?
Yarinya fan Allah ba ta farin jini fa, sai dai kai haƙuri.
Ai ba ki ake ba, abin hannunki ake yi wa.
Saura Kiris. Sai ku yi subscribe ku danna karrawa a tashar mu ta YouTube mai suna Kadami Hausa TV. Wannan shiri zai fara zuwa muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. Saura Kiris.
Ina matuƙar alfahari da ke. Ina miki albishir da duk abin da kike so a wajena zan baki shi.
Ya kamata mu taru mu bar wannan magana, domin wannan magana magana ce mai tsohon tarihi.
To ai shi auren dole dama an riga an wuce ma yayinsa.
Ba na son ƙara jin maganarka. Ba na son ƙara ganin ka a duniya.
Ko zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi hani da takura ma mata.
To amma fa ina son shi.
Ban hana ki san shi ba, cikin soyayyar ki taka tsantsan, ki kuma ba a hankali.
Mata suna amfani da kwarashi ne wajen yin kitso domin tsefa kitso, sai dai kash, yayin da kwarashi ya faɗa hannun namiji ana iya kiran wannan da turka-turka da kuma turjiyar yaƙi. Menene bambancin ra'ayi irin na mutanen da da kuma na irin na mutanen yanzu? Sai dai kash, lissafi yana faruwa ne yayin da mai lissafi ibara lissafinsa. Bautar zuciya.
A addinin Musulunci ma yayi hani da cin zarafin mata, yayi umarni da a kwato ma mata haƙƙinsu.
Sai na ɗauwa iyalina fansa, ko ba daɗe ko ba jima.
Gaba da bakin ciki, kin juna da kuma yi wa juna lissafin ta ya zan kai ka ƙasa, sai dai ganin cewar yan uwantakarsu bata kai su bata ba su dama ba. Bautar zuciya.
Idan ka ce na rabu da kai, to wallahi sai dai a zo a samu gawa na a nan gurin, domin ba zan iya rayuwa babu kai ba. Sai dai ruwan nan ya zama ajali na.
Haba Zubaida, ya yake magana kamar ba 'yar musulma ba?
Amma da ya fi sauƙi ka banni a wannan dajin, namomin dajin su cinye ni, da hakan zai fi masa zafi a cikin zuciyarsa.
Bautar zuciya. Kamfanin AUD General Enterprises suka ɗauki nan muku wannan ƙatatan shiri wanda zai riƙa zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Bautar zuciya.
Dama kai nake nema. Ina yata?
Ni ma ita nake nema.
Ko ka ɗauka ban ganka ba ne?
Mashirin wannan shirin Alibet, wanda ya ba da umarni Bashir G Sharif. Bautar zuciya.